وصحبه أجمعين وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina mana barka da sake saduwa a wannan cibiya mai albarka, cibiya ta Agga Islamic Center a nan garin Yola. Yau muna 9 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2019, wanda ya zo daidai da 8 ga watan Zulhijja, wata na 12 daga cikin jerin watannin musulunci. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1440. Domin ci gaba da darasin da muka fara a makon da ya gabata, to daman muna magana ne dangane da muhimmancin waɗannan kwanakin da muke ciki, su ne kwanaki na goman farko ga watan Zulhijja. To juma'a da ya wuce mun karanta batutuwa da yawa dangane da wannan maudu'in. Yau ma za mu ci gaba da wato wani darasi da ya shafi waɗannan kwanakin. Kwanaki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana su ne kwanakin da suka fi daraja daga cikin kwanakin duniya gaba ɗaya. Kwanakin suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Sahihul Bukhari, daga cikin Sahihul Bukhari hadisi ya tabbata, hadisi mai lamba 926, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yace: ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, يعني أيام العشر من ذي الحجة. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يتي النبي صلى الله عليه وسلم يتي babu daga cikin kwanakin duniya baki ɗaya kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so bawa ya aikata nagarta, ya aikata kyawawan ayyuka, ya nisanci miyagun ayyuka sama da waɗannan kwanaki waɗanda su ne goman farko ga watan Zulhijja. Sabbai suka ce, ya manzon Allah, ko da tafiyan jihadi ne? Annabi ya ce, ƙwarai kuwa, ko da tafiyan jihadi ma bai kai ba.
Sai dai wanda ya je jihadin nan da ransa da dukiyansa, sannan babu wani abu da ya dawo daga cikin abin da aka ambata. Da shi da dukiyansa duka an yi hasaransu. Shi ya yi shahada, dukiyansa ya zama ganima ga wasu. To shi ne wanda zai fi. To kula da wannan hadisin, wancan darasi ne gabata mun faɗi abubuwan da mutum zai aikata. To yau ma za mu ci gaba da faɗin abin da mutum zai aikata a cikin waɗannan kwanakin. To daga cikin abin da mutum zai aikata a cikin waɗannan kwanakin akwai yin layya, akwai sallan idi. To za mu yi magana akan waɗannan idan lokaci ya bar mu, ko kuma abin da ya sauwaƙa sai mu yi shi. Za mu yi amfani da littafin malamin malamanmu mai suna Ahkamul Udhiya wa Dhaka. Ahkamul Udhiya wa Dhaka littafi ne na babban malami na ƙasar Saudiya mai suna Ashekul Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Gashi Nana. To wannan littafin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, za mu karanta abin da ya sauka daga ciki. To amma kamin nan zan sake tunatar da mu dangane da wani batu mai muhimmanci, shine a ranar Arfa. A ranar Arfa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa muhimmancin wannan ranar. Ka duba Sahih Muslim, hadisi na 1976, hadisin Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sana allati qablahu was-sana allati ba'dahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda Abu Qatada al-Ansari yake ruwaitowa a cikin Sahih Muslim, hadisi na 1976, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: siyamu yaumi Arafa, azumtan ranan Arfa, duk wanda ya azumci ranan Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na tabbata Allah zai kankare masa zunubi na shekara biyu, shekaran da ta gabata da kuma shekaran da ake ciki. Ka yi azumi na yini ɗaya ka samu a kankare maka zunubi na shekara biyu. To lallai wannan yana da falala ƙwarai da gaske. To shi yasa ina tunatar da mu wannan, lallai ne mu yi ƙoƙari mu azumci ranar Arfa. To gobe ne ranar Arfa ɗin nan. Yau muna 8 ga watan Zulhijja, gobe 9 ga watan Zulhijja. To rana na 9 ga watan Zulhijja to shine ranar Arfa, gobe kenan. Yau alhadai sun bar inda suke suna Mina. Yau shine yawmu tarwiya, yawmu tarwiya, a ranar da kowane Alhaji zai bar inda yake ya tafi wani ƙauye da ake ce masa Mina, wani ƙauye daga cikin ƙauyukan Makka al-Mukarrama. Yawmu tarwiya kenan. To gobe kuma shine yawmu Arafa, ranan Arafa. To rana ne mai girma, rana ne mai falala, rana ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa mala'iku gori. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin halittar ɗan Adam, to ya ba wa mala'iku labari. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi halittar ɗan Adam, yana ba wa mala'iku labari cewa zai halicci wata halitta mai suna ɗan Adam. Sai mala'iku suka ce, ya Allah, za ka halicci wanda zai zo ya dinga barna a doron ƙasa, ya dinga zub da jini? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ni na san abin da ba ku sani ba. Saboda haka sai Allah ya halicci ɗan Adam. Saboda haka ɗan Adam yana rayuwa doron duniyan nan. To a ranar Arfa Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mala'iku, unzuru ila ibadi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to ku kalli bayina waɗanda kuka ce idan sun zo duniya za su zo su dinga kisan kai, su dinga zubar da jini, su dinga barna. To yau ku kalle su, sun sa kaya iri ɗaya, suna fili ɗaya, ba abin da suke yi so ambatona. Sai mala'iku su ce, mun tuba ya Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, ina tabbatar muku cewa na gafarta musu baki ɗaya. To ranar Arfa rana ne na gafara. Ko da wanda baya filin Arfa, matuƙar ya aikata kyakkyawan aiki, to zai shiga cikin wannan, Allah zai gafarta masa zunubansa baki ɗaya. Sannan rana ne na karɓan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul ayyam, mafificin rana ko mafificin kwanaki shine wannan rana, ranan Arfa. Saboda haka rana ne mai girma, rana ne mai falala, rana ne da ake gafarta zunubai, sannan rana ne kuma da ake karɓan addu'a. Saboda haka kai ƙoƙari ka yi addu'a wannan rana, kuma ka aikata nagarta a cikin wannan rana. Daga cikin nagartan da mutum zai aikata a cikin wannan ranan shine yin azumi. Daga ciki akwai azumi. Lallai mutum yayi ƙoƙari, in dai bai da uzuri wanda zai hana shi yin azumi, to yayi ƙoƙari yayi azumi. Saboda na ɗaya ya raya sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ɗaya kenan ya raya sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu kuma za a kankare masa zunubi na shekara 2. Wane ne wanda bai da zunubi? Ko kuma wane ne wanda baya son a kankare masa zunubinsa? Babu. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka azumci wannan ranan domin ka samu dama a kankare maka zunubi na shekara 2, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sana allati qablahu was-sana allati ba'da. Duk wanda ya azumci ranar Arfa, to na tabbata Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare masa zunubi na shekara 2, shekaran da ta gabata da kuma shekaran da ake ciki. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu azumci wannan rana. Kuma akwai wani hadisi wanda galibi yana rikitar da mutane, shine hadisin Abdullahi ibn Busrin. Hadisin Abdullahi ibn Busrin za ka same shi a cikin Tirmizi, hadisi na 675. A cikin Musnad na Imamu Ahmad za ka same shi hadisi na 17,026. A cikin Ibn Majah hadisi na 1716. Al-Imamu Al-Albani ya inganta hadisin a cikin littafinsa Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1049. Hadisin Abdullahi ibn Busrin radiyallahu anhu yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace la tasumu yawma sabti illa fi ma aftarada Allahu alaikum. Kada ku azumci ranar Asabar sai azumi na farilla. Kada ku yadda ku yi wani azumi a ranar Asabar sai azumi na farilla. To wannan hadisin sai yana ɗaurewa mutane kai. To amma idan muka kula, hadisin ɗin babu wani ɗaure kai. Hadisin ɗin babu wani ɗaure kai. Menene fassarar wannan hadisin? Kada ku azumci wani azumi a ranar Asabar sai azumin da aka wajabta muku, azumi na wajibi kadai, kama azumin Ramadan, ko kuma wani ya sha wasu kwanaki a Ramadan, ko kuma wani azumi dai na farilla kama azumin kafara, ko wani irin kafara, kafaran rantsuwa ko kafaran zihari ko kafaran kisan kai na kuskure ko azumin bakanci. Azumi na farilla kadai shine za a azumce shi a ranar Asabar. To me ma'anar wannan hadisi? To malamai suka ce ma'anar wannan hadisin, kada a ware ranar Asabar da yin azumi wanda bai da sababi. Domin idan muka kalli wasu hadisai suna fassara mana wannan hadisi. Mu duba hadisin Juwairiya bintul Harith. Hadisin Juwairiya bintul Harith radiyallahu anha, matar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Juwairiya bintul Harith matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisin din ya zo a cikin Bukhari. Hadisin ya zo a cikin Bukhari. Ka duba hadisi na 1850.
Cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama dakhala alaiha yawmal juma'a. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga wajen Juwairiya bintul Harith matarsa, sai ya kasance ranar ɗin ranar Juma'a. Wa hiya sa'ima, sai Annabi ya same ta tana da azumi a bakinta. Annabi ya same ta tana azumi. Sai Annabi ya tambaye ta, asumti ams, shin kin yi azumi jiya? Kenan Alhamis, don ranar Juma'a ne Annabi ya shiga wajenta, ya same ta tana azumi. Sai Annabi ya tambaye ta, shin kin yi azumi jiya? Kenan Alhamis. Sai ta ce la, ban yi azumi ba ya manzon Allah. Sai Annabi ya tambaye ta, a turidina an tasumi gadan, shin kina so ki yi azumi gobe? Yau Juma'a, idan aka ce gobe sai ya zama to menene kenan? Wani rana Asabar, kaga sai kasance Asabar. To kuma azumi nafila take yi, to kaga sai ya zama kenan wancan hadisi yana nufin kada mutum ya ware Asabar kadai. Sai Annabi ya tambaye ta, a tasumi da gadan, shin zaki azumi gobe? Kenan Asabar. Ashe ya halatta yi azumi ranar Asabar idan akwai sababi, idan akwai sababi. Sai ta ce la, ba zan yi azumi Asabar ba. Qalat la, sai matan ta ce a'a, ba zan yi azumi Asabar ba. Qala aftiri, sai manzon Allah ya ce to ki aje wannan azumi. To wannan hadisin sai ya nuna kenan ashe abin da ake hanawa shine ware ɗaya daga cikin kwanaki guda uku nan da yin azumi. Mutum ya ware Juma'a da yin azumi, ko ya ware Asabar da yin azumi, ko ya ware Lahadi da yin azumi. Shine abin da aka hana. To amma matuƙar zai azumi kamin shi ko zai yi azumi bayan shi, to ya halatta. Ya halatta sai ya yi Alhamis da Juma'a, ko kuma Juma'a da Asabar, ko Asabar da Lahadi. Amma ware ɗaya daga cikin waɗannan kwanaki guda uku da yin azumi na nafila shine abin da aka hana. To amma idan waɗannan kwanakin suka fada a cikin kwanakin da ake yin azumi na shari'a, wanda shari'a ne ya shar'anta, to kai tsaye za a azumce shi. To daga cikin kwanakin da aka shar'anta yin azumi kuma akwai kwanaki na 10 farko ga watan Zulhijja. 10 farko ga watan Zulhijja suna cikin kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta yin azumi, kamar yadda Nana Hafsa radiyallahu anha ta ruwaito hadisi tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, mu faɗi nan hadisin ba kila wani zai je duba, to za ka samu hadisin ne a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 25,254, a cikin Nasa'i hadisi na 2373. Hadisin na Hafsa radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana barin azumi guda huɗu ba, ko kuma ayyuka guda huɗu. Tace arba'un lam yakun yad'uhunna an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Tace abubuwa guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba barin su ba. Abubuwa guda huɗu Annabi bai taba barin su ba. Saboda lokaci sai mu faɗi guda ɗaya wanda ya shafe mu. To daga ciki sai tace siyamul ashri min dhilhijja. Siyamul ashri min dhilhijja, azumtan kwanaki 10 na farko ga watan Zulhijja. Azumtan kwanaki 10 na farko ga watan Zulhijja. Daga ran da aka ce 1 ga watan Zulhijja, Annabi ya kama yin azumi har zuwa rana na 10 ga watan Zulhijja, shine ranar sallah. To amma ranar sallah azumin din yana aje shi lokacin da ya sauka daga sallan Idi. Da ya je Idi ya dawo, shikenan azumin ya ƙare. Zai kama baki ne zuwa lokacin da zai sauka daga sallan Idi. In ya dawo gida shikenan sai ya yanka dabbarsa, sannan kuma sai ya ci wani ɓangare na dabban ne. To kaga ranar sallah shine wato rana na 10 ɗin ga watan Zulhijja. To idan aka ce mutum ya yi azumi kwana 10, akwai Asabar a ciki ko babu? Dole akwai Asabar. Domin kwanaki mako guda 7 ne, to dole a cikinsu akwai Asabar, Asabar zai shigo. Wannan sai ya nuna mana kenan idan akwai sababi to za a azumce shi. To saboda haka kasancewan ranar Arfa ya fada ranar Asabar, wannan ba zai hana mu mu azumci ranar Arfa ba.
Domin mu za mu azumci ranar Arfa ne, ba ranar Asabar muke azumta ba. Ranar Arfa muke azumta. Kasancewan ranar Arfa kuma ya fada kwanakin da aka hana yin azumi, wannan ba zai hana mu azumce shi kamar yadda waɗannan hadisan suka nuna. Kuma hadisan suna da yawa, saboda ƙurewan lokaci ne ba za mu karanta su duka ba. To kai tsaye yanzu sai mu tafi darasin da nake son mu karanta a yau, shine abin da ya shafi hukunce-hukunce na layya. Hukunce-hukunce na layya. To da farko menene layyan ne? To mai littafi rahimahullahu ya yi definition na layya, sai ya ce ma yudbahu min bahimatil an'ami ayyama idil adha بسبب العيد تقربا إلى الله عز وجل، وهي من شعائر الإسلام المشروعة بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. الإمام العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله yana fassara mana abin da ake nufi da layya, sai ce layya shine dabban da ake yankawa a ranar Idi, shine rana na 10 ga watan Zulhijja. Sannan kuma dabban ɗin ya kasance ɗaya daga cikin dabbobi na ni'ima ne, kenan tumaki da awaki da raƙuma da shanu. To mutum ya yanka ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi na ni'ima, tumaki, awaki, shanu, raƙuma, mutum ya yanka ɗaya daga cikinsu a ranar sallah, shine rana na 10 ga watan Zulhijja. Sannan ya yanka shi saboda neman kusanci zuwa ga Allah, ya yanka wannan dabban saboda bin umarnin Allah, don Allah ne ya ce a yi, shi yasa yake yi, saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine layya. To kaga daga cikin definition din aka ce ka yanka wannan dabban saboda neman kusanci zuwa ga Allah, saboda bin umarnin Allah, saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai nuna maka kenan ashe ba za ka yanka dabban don kar a ce baka yi layya ba. Ashe yana buƙatan ka wanke zuciyanka, ka yi shi don Allah, don neman kusanci zuwa ga Allah, don neman lada a wurin Allah, don koyi da manzannin Allah, daga Annabi Ibrahim har zuwa sauran annabawa, har zuwa annabi na ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya zama don wannan ne za ka yi, kada ya zama kana yi don al'ada, ka tashi kaga ana yi shi yasa kake yi, a'a. Kada kuma ya zamanto ka yi shi don alfahari, kada kuma ya zamanto ka yi shi don neman suna, a'a. Ka wanke zuciyanka, ka yi shi don Allah, don neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan sai mai littafi ya ce wannan layyan nan abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi a cikin littafi na Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayaninsa a cikin hadisai masu yawa. Sannan duka malamai sun yi ijma'i cewa wata ibada ce wacce ta tabbata a cikin Ƙur'ani da hadisi da kuma sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda ka babu wani malami da ya ce yin layya ba sunna ba ne, a'a, babu. Saboda haka ibada ce mashru'a, ibada ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ta tun daga Annabi Ibrahim har zuwa annabi na ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kana son ka gane hujjan wannan, ka duba nan kusa, ka duba Suratul Kautsar. Suratul Kautsar sai Allah ya ce
فصل لربك وانحر.
Suratul Kautsar, Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtan manzonsa ya ce fasalli li rabbik, ka yi sallah domin Ubangijinka. Wannan sallan ana nufin sallan Idi. Sallan Idi rana na 10 ga watan Zulhijja, to ka je ka yi sallah nafila raka'a biyu domin Ubangijinka. Bayan wannan fa wan har, sai ka soke taguwarka. Ka soke taguwa. Ita taguwa ita ce raƙumi ko raƙuma, to sai ka soke ta. Ita raƙuma ko raƙumi soke ta ake, za ka wuƙa sai a soke daidai wuyanta. In an kawo wuƙa haka ba sai a soke nan, shikenan. Ita ba yanka ta ake yi kaman kaza ko dabbobi ɗin nan, shi ba yankawa ba, sokewa kawai sai jini ya zuba.
To sai Allah subhanahu wa ya ce wa manzonsa, abu na ɗaya ka yi sallan idi, sannan bayan haka kuma sai ka soke taguwarka. To a nan an faɗi taguwa, to sauran ma za su shiga, sauran za su shiga. To na ɗaya shine raƙumi, to haka saniya, ko namiji ko mace, sannan haka ƙananan dabbobi, tumaki, awaki, duka ɗaya daga cikin waɗannan sai mutum ya layya da shi. A cikin suratul an'am akwai wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana mana cewa ya shar'anta yin layya. Sai Allah ya ce:
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
A cikin suratul an'am aya ta 192 zuwa 193 Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani. Sai Allah ya ce: ƙul, ka gaya musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu inna salati, lallai sallata, kun ga sallan nan da nake yi ina yi don Allah, don Allah ne ya shar'anta, wa nusuki, da kuma yankan da nake yi, kowane irin yanka da nake yi ina yi don Allah ne, ko yanka na layya din, ko yanka na suna, ko yanka na hadaya, kowane irin yanka, ko wanda zan yanka domin in ciyar da iyalaina, kowane irin yanka da nake yi ina yi don Allah. To wannan ayan ma ta sake jaddada cewa duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, ka yi don Allah, ka tsarkake zuciyanka, ka yi don Allah. Idan ba ka yi don Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Idan ba ka yi don Allah ba, Allah baya karɓa. Sharaɗin karɓan aiki, ka yi don Allah, kuma ya zamanto Allah ne ya shar'anta aiki. Idan ka yi aiki ba Allah ne ya shar'anta ba, Allah baya karɓa. Ko kuma baka yi don Allah ba, Allah baya karɓa. To daga nan sai Allah ya ce, ka ce musu kuma rayuwana ina gudanar da shi gudurun yadda Allah ya shirya ni, ya shiryar da ni. Haka ma mutuwa idan ta zo mini, daman Allah ne ya kaddara haka, akwai ranar da zan bar wannan duniya. Sannan ka gaya musu ubangijinka nan shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Sannan ka tabbatar musu cewa kai ne musulmi na farko. To wannan ayan sai ta nuna za ka yi yankan nan don Allah. Akwai wata ayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka gaya musu, wannan ayan tana cikin suratul Hajj. Suratul Hajj. A cikin suratul Hajj Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka gaya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa kowace al'umma mun sanya musu ibadu, kowace al'umma akwai tsari na ibada da muka shar'anta musu. To daga cikin ibadun da mutane za su yi kuma akwai zubar da jini, akwai maganan yanka a ciki. To idan za a yi wannan yankan a tabbata an ambaci sunan Allah. Abu na ɗaya, a yi yankan don Allah, sannan a ambaci sunan Allah lokacin da za a yi wannan yankan. Sannan abin da za a yankan kuma ya kasance ɗaya ne daga cikin dabbobi na ni'ima. Kuma ka gaya musu su san cewa lallai abun bauta guda ɗaya ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To lallai su miƙa wuya zuwa gare shi, su yi masa da'a, su yi masa biyayya, kuma ka yi albishir ga masu yin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu wannan kaɗan daga cikin ayoyin da suke nuna cewa yin layya wato abu ne wanda aka shar'anta. To mu karanta kaɗan daga cikin hadisai kuma fa. To daga cikin hadisan da ke nuna cewa yin layya sunna ne, ka duba hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Albara ibn Azib radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man dhabaha ba'da as-salah faqad tamma nusuku wa asaba sunnatal muslimin. Wanda yayi layya bayan sauka daga sallan idi, to wannan layyansa ta cika, kuma ya dace da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa. To wannan hadisi sai ya nuna mana lokacin da za mu yi layya. Ashe ana yin layya bayan an sauka daga sallan idi.
Bayan an sauka daga sallan idi. Wanda ya yi layya kamin sallan idi, layyansa ba ta yi ba, dole ne ya sake, dole ya sake. To hadisin ya nuna za a yi layya bayan sauka daga sallan idi. Akwai wani hadisi mai kama da wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya da wani rago mai ƙaho, sannan ƙaton rago. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya, sahabbansa sun yi layya. To wannan sai ya nuna yin layya abu ne wanda aka shar'anta tare da dalili daga Qur'ani da hadisi. To sai malamai suka yi saɓani, shin layyan nan wajibi ne ko kuma sunna ne mai ƙarfi? To wasu malamai suka ce sunna ne mai ƙarfi. Daga cikin malaman da suka ce sunna ne mai ƙarfi akwai al-Imamu Shafi'i da Imamu Malik da Imamu Ahmad. Daga cikin malaman da suka ce wajibi ne kuma fa, wasu malamai suka ce wajibi ne, Imam Abu Hanifa da kuma al-Imam Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa al-Imam Ibn al-Qayyim, su kuma suna ganin yin layya wajibi ne, wajibi dole, duk wanda yake da iko to dole yayi layya. To hadisai game da wannan suna nan da yawa. To tunda hadisan suna nan da yawa kuma lokaci ba zai bar mu mu karanta su duka ba, to mu je wani maudu'i mai muhimmanci, shine sharuɗa na layya din. Sharuɗa na layya. Yanzu mun ji yin layya dai abu ne wanda aka shar'anta, mun ji dalili daga Qur'ani da hadisi, Annabi ya yi, sahabbansa sun yi. To wannan kaɗan daga ciki kenan. To ba lokaci, saboda haka mu tafi wani maudu'i, shine sharuɗa na layya. Sai mai littafi ya ce shuruɗul udhiya, sharuɗa na layya. Yace sharaɗi na ɗaya, an takuna min bahimatil an'am. Yace sharaɗi na ɗaya, dabban da zaka yanka ta zama ɗaya daga cikin dabbobi na ni'ima. Menene dabbobi na ni'ima? Su ne tumaki, awaki, raƙuma, shanu. To ɗaya daga cikin waɗannan su ne za ka yanka. In ka je ka yanka wani ba shi ba, ka je ka yanka barewa ko ka je ka yanka wata dabba ba, to layyanka ba ta yi ba. To wannan sharaɗi na ɗaya kenan, ya zama abin da ka yanka ɗaya daga cikin dabbobi guda huɗu. Sai mai littafi ya ce shine al'ibil, raƙumi, ko raƙumi ko raƙuma. Sannan sai saniya, shine bujumi ko kuma saniya mace. Sai ya zama wannan manyan dabbobi kenan. Ƙananan dabbobi, tumaki da awaki kuma, sai ka samu rago ko kuma tinkiya ko bunsuru ko akuya. To ɗaya cikin waɗannan su ne za ka yanka. In ka fita cikin waɗannan to bai yi ba. To wannan sharaɗi na ɗaya. Sharaɗi na biyu, ya zamanto wannan dabban da za ka yanka cikin guda hudun nan, amma kowane ɗaya kuma biyu ne, akwai namiji akwai mace, akwai namiji akwai mace, kenan sai zama takwas, sai zama takwas. In za ka ce akwai bujumi, sai ka ce akwai saniya, sai ka ce akwai raƙumi akwai raƙuma, sai ka ce akwai abin da alkabsh, rago, sannan akwai tinkiya, sannan akwai bunsuru, sannan akwai akuya, guda takwas kenan. To ɗaya cikinsu za ka yanka. To sannan sharaɗi na biyu, ya zamanto ya cika shekarun da ake buƙata. Idan ƙananan dabbobi ne, tumaki, awaki, to mafi ƙaranci shekara ɗaya, kada ya kasa shekara ɗaya. Tumaki, awaki, kada ya kasa shekara ɗaya. Tumaki, awaki, kada ya kasa shekara ɗaya. Idan kuma saniya ne fa, ko bujumi ko saniya mace, to shi kuma kar ya kasa shekara 2, kada ya kasa shekara 2. Idan raƙumi ne kuma kada ya kasa shekara 4. Mu sake maimaitawa: ƙananan dabbobi, tumaki, awaki, shekara 1, saniya shekara 2, raƙuma kuma shekara 4. To menene dalili? Mu duba hadisin da ya zo a cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadbahu illa musinna, kada ku yanka wata dabba Da sunan layya sai dabban da ta cika shekarun da aka shar'anta. La tadbahu illa musinna. Kada ku yanka wata dabba da sunan layya sai wacce ta cika shekaru da ake buƙata. Tumaki, awaki shekara 1, sannan kuma shanu kuma shekara 2, sannan raƙuma shekara 4. To wannan shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku kuma ya ce an takuna khaliyatan min al-uyubil mani'a. Dabban ta zamanto ta kuɓuta daga dukkanin aibi. Kada dabban ya zamanto yana da wani aibi, ya zama yana da lahani. A'a. Wannan shine sharaɗi na uku. Yace an takuna khaliya min al-uyub. Dabban din ta zama ta kuɓuta daga kowane aibi, kowane lahani. Menene lahanin? Yace na ɗaya akwai al'aurul bayyin, kada ya zama ido ɗaya ya shanye. Kada a samu wannan dabban wacce tana da ido ɗaya, ido ɗaya ya ɓaci, sauran ido ɗaya. To idan aka ce banda mai ido ɗaya, to kenan banda makauniya ma kenan, wacce ba ta gani kwata-kwata. Mai ido ɗaya ma aka ce banda ita, mai ido ɗaya kawai, to banda ita. To balle kuma wacce ba ta da ido ko ɗaya kam. To yanzu mun ji na ɗaya, za ta kuɓuta daga dukkanin aibi, kada ta zamanto tana da naƙasa a ido, ta zama mai ido ɗaya ko kuma babu idanun ma gaba ɗaya, ta zama ba ta gani, makauniya kenan. To akwai na biyu, ya ce kada ta zamanto mara lafiya, kada ta zamanto mara lafiya, da ka ganta za ka gane ba ta da lafiya, ga ta nan sai yawan kwanciya, ko da an dake ta ta tashi ba zai daɗe ba kuma za ta sake kwanciya, to banda ita. Sannan ya ce banda mai ɗingishi, wacce take tafiya tana ɗingishi, gurguwa gurguwa haka, to banda ita. Ya ce banda kuma ramammiya wacce ba ta da nama balle kitse, nama ma babu balle kitse, to banda ita. To ina za mu samu dalilin wannan? To za ka samu dalilin wannan a cikin littafin Muwatta Malik na Imamu Malik Ibnu Anas. Ya kawo hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi, madha yuttaqa min ad-dhahaya? Sai aka tambayi Annabi, wasu dabbobi ne ya manzon Allah waɗanda za mu nisance su wajen layya? Aka tambayi Annabi, menene dabbobin da ba su halatta a yi layya da su ba? Sai Annabi ya ce arba'an yuttaqa min ad-dhahaya. Sai Annabi ya ce arba'an. An tambaye shi dabbobi guda nawa ne za a nisance su a lokacin layya da sunan layya, to dabbobin ba su halatta a yi amfani da su ba, guda nawa ya manzon Allah? Sai Annabi ya ce arba'an, guda huɗu ne. Sai Annabi ya fara lissafowa, sai Annabi ya ce al-arja'ul bayyinu dhila'uha, wacce take ɗingishi kuma ɗingishin ya bayyana, gurguwa gurguwa tana tafiya tana ɗingishi, to banda ita. Sannan na biyu wal aura'ul bayyinu auruha, da kuma wacce take da ido ɗaya kuma a bayyane yake, kowa ya gani zai ga ɗayan idon ɗin ya zube. So sannan na uku wal maridatul bayyinu maraduha, sai wacce ba ta lafiya kuma rashin lafiyar ta ɗin a bayyane yake. Sannan na huɗu sai Annabi ya ce wal ajfa'u allati la tunqi, sai kuma wacce take ramammiya ba ta da nama balle kitse. To wannan hadisi na ɗaya kenan. Akwai hadisi mai kama da shi, shine hadisin Albara ibn Azib radiyallahu anhu. Shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi yayi mana huduba, sai ya ce arba'un la tajuzu fil adahi, dabbobi guda huɗu ba su halatta a yi amfani da su wajen layya ba. Sai Annabi ya ce wacce take da ido ɗaya, wacce ba ta da lafiya, sannan wacce take gurguwa gurguwa tana tafiya tana ɗingishi, sannan ramamiya wacce ba ta da nama balle kitse. To waɗannan sifofi guda huɗu. To sai mai littafi ya ce fa hadhihi al-uyubul arba'a mani'a, ya ce kaga waɗannan aibi guda hudun nan, ya ce mani'atun min ijra'il udhiyya, yana hana a yi layya da wannan dabba wacce take da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin. Baya halatta a yi amfani da su Da sunan layyaka, sai dai da sunan wani abu. Da sunan wani abu babu damuwa, da sunan ragon suna ba damuwa, da sunan a yanka don a samu abin da za a yi miya babu damuwa, amma da sunan layya baya halatta. Dabbobi guda huɗu ba sa halatta. To sai mai littafi ya ce to waɗannan guda huɗu, to ya ce akwai wasu sifofi kuma, ya ce wa yulhaqu biha ma kana mislaha aw ashad. Ya ce to idan dabba ne tana da wasu sifofi mai kama da waɗannan, shi ma sai a haɗa. Ko kuma idan muka samu wani sifa ma wanda ya fi shi tsanani. Daga cikin sifofin baya aka ce mana banda mai ido ɗaya, ashe kenan banda makauniya kenan. Kaga banda makauniya kenan, kaga mun samu ƙari. Tunda banda mai ido ɗaya, to ya mai ido biyu, banda ido biyu duka babu, kaga min babi aula a ce banda ita. To shine ya ce sannan na uku kuma ya ce wacce za a ƙara na gaba, ya ce almabshusha ko almabshuma, ya ce wacce cikinta yayi abin nan ya kumbura, ta ci wani abu sai cikinta yayi kumbura yayi boom. Yace ita ma ba za a yi layya da ita ba sai wannan kumburin ya tafi. Idan ta ci wani abu sai cikinta ya kumbura yayi boom haka, to ba za a yi layya da ita ba sai lokacin da wannan kumburin ya tafi. Yace haka kuma almutawallida idza ta'assarat wiladatuha, ya ce haka wacce ta zo haifuwa sai ta sha wahala har ya sa ta wani kamar rashin lafiya, rashin lafiya haka, ya ce to ba za a yi amfani da ita ba har sai wannan rashin lafiyan ya tafi, har sai ta samu sauƙi. Yace haka wacce wani abu da zai yi kisa ya same ta amma kuma bata mutu ba. Yace misali wacce ta gangaro daga wani wuri mai tudu sai ta gangaro zuwa ƙasa amma kuma bata mutu ba, to amma wannan abun din ya yi mata tasiri, to ba za mu yanka, ba za mu yi amfani da ita ba sai lokacin da ta samu sauƙi. Haka wacce wani abu ya shaƙe ta amma bata mutu ba, to ba za mu yi amfani da ita ba har sai zuwa lokacin da ta samu sauƙi sai mu yi amfani da ita. Yace haka kuma wacce ba ta iya tafiya, to ɗazu an ce mana banda mai ɗingishi, wacce take tafiya tana ɗingishi ɗingishi haka, to banda ita. Yaya kuma wacce ba ta tafiya kwata-kwata, kaga sai a ce banda ita kenan. Yace haka kuma wacce ba ta da ɗaya daga cikin ƙafafu na gaba ko ɗaya daga cikin ƙafafu na baya ya karye, to ba za a yi amfani da ita ba. Yace to idan ka haɗa waɗannan guda shida da waɗancan guda huɗu sai ya tashi guda 10 kenan. Yace to akwai wani sharaɗi na gaba kuma, shine ya zamanto wannan dabban naka ne, ba za ka je ka kama dabban wani ba, domin inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, shi Allah mai tsarki ne baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Yace to sharaɗi na gaba an takuna milkan lil mudahhi, ya zama dabban din mallakan mai yin layyan ne. Yace na gaba kuma kada ya zama wani yana da wani haƙƙi a wannan dabban, to ba za a yi amfani da ita ba. Idan dabban ɗin ku biyu ne, ɗaya ya ce shi baya son a yanka, to kai kuma kana son ka yanka, to ba kai saka yanka ba sai da yaddan shi. To ya ce sharaɗi na gaba Allah ya ta'allaka biya haqqun lil ghairi, kada ya zama akwai haƙƙin wani a cikin wannan dabba. Yace fala tasihu tudhiya, baya halatta ilayya da wannan dabba in akwai haƙƙin wani. Yace sharaɗi na gaba shine kayi layyan a lokacin da aka shar'anta, kwanaki da kuma lokuta da aka shar'anta yin layya, to sai kayi layya a ciki. In a ranar sallah ne ya zamanto bayan an sauka daga sallan idi ne, ya zamanto bayan an sauka daga sallan idi. To daga an sauka daga sallan idi to ya halatta kai layya. Daga wannan lokaci ya halatta, za ka yi bayan azahar, bayan la'asar, da daddare, kowane lokaci. Ya ce haka kuma kwana 3 bayansa duka ya halatta ka yi layya, kwanaki 3 bayansa. Ayyamu tashrik su ne ake ce musu ayyamu tashrik, kwanakin da alhazai suke zama a Mina kwana 3. Kenan ranar sallah za ka yi layya, kwana 3 bayansa za ka yi layya. Ya ce in ya wuce wannan to kwanakin layya sun ƙare, kwana 4 kenan aka bayar, ranar sallah din da kwana 3 bayansa sai zama kwana 4 kenan. Ya ce to idan waɗannan kwanakin sun ƙare to kwanakin layya sun ƙare, wanda ya samu ya samu, wanda kuma bai samu ba bai samu ba. Idan za mu samu dalilin wannan, to za mu samu dalilin wannan idan muka dubi Hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Albara ibn Azib radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man dhabaha qabla as-salah fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi wa laysa min an-nusuki fi shay. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi layya kamin sallan idi, to wannan wani nama ne da ya gabatarwa iyalansa kadai, amma ba za a ƙirga shi a cikin layya ba. In dai kamin sallan idi ne, to sunan shi ba layya ba. Yace za ka samu wani hadisi mai kama da wannan. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisin Jundub ibn Sufyan al-Bajali, ya ce na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wana ya halarci sallan idi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin huduba. Domin yana daga cikin sunna limamin masallacin idi ya yi wa mutane bayani game da hukunce hukunce abubuwan da za a yi wannan ranar sallah, ya gaya musu ga dabbobin da za a yanka, ga sifofin dabban. To sai ji Annabi yana bayani a hudubansa, yana cewa man zabaha qabla salah, ko kuma man a wani riwaya man zabaha qabla an yusalli falyu'id makanaha ukhra. Ya ji Annabi yana cewa duk wanda yayi layya kamin sallan idi, to ya sake maimaita layyansa, ya yanka wata dabba daban, wancan bai yi ba. Sai ya ce ya manzon Allah, bayan an yi da sallah kenan, bayan an yi da sallah manzon Allah ya gama huɗu ba, manzon Allah yana zaune, sai je samu manzon Allah ya ce ya manzon Allah, ai ni na riga na yi layya ya manzon Allah kamin in zo sallan idi. Manzon Allah ya ce me yasa? Ya ce ya manzon Allah, ni na fahimci wata aya ne. Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa wajen aikata wato aiki na nagarta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan gurin kan banda wannan. Sai Annabi ya ce to ya je ya sake wannan layyan. Ya ce ya manzon Allah, bani da wata dabba wacce ta kai shekara ɗaya, bani da wata wacce ta kai shekara ɗaya, amma ina da wacce take da wata 6. Manzon Allah ya ce ka je ka nemo wata wacce ta kai shekara ɗaya. Ya ce ya manzon Allah, ba inda zan samu. Sai manzon Allah ya ce to shikenan, ka je ka yanka wacce take da wata 6 ɗin. Da wannan hadisin sai malamai suka ce idan abu ya faskara wani, amma cikin ƙananan dabbobi fa, tumaki, awaki, sai ɗan shekara wata 6 yake da shi, to idan bai da wani kuma bai da kuɗin da zai samu wani, to ya halatta ya yanka, ya halatta ya yanka. Idan bai da wani kuma bai da ikon samun wani, to ya halatta ya yanka wacce take da wata 6, kamar yadda hadisi ya nuna yana cikin Sahih Muslim. Annabi ya ce la tadbahu illa musinna illa an ta'sura alaikum fatadbahu jada'a min ad-da'ni. Annabi ya ce kada ku yanka dabba sai wacce ta cika shekarunta, sai dai idan abu ya faskara kun kasa samun wani, to ku yanka cikin tumaki ko awaki mai wata 6, shine ake ce masa jada'a, jada'a. To shikenan sai je yanka wannan. To akwai wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan kwanaki uku bayan sallah, Annabi ya ce ayyamu aklin wa shurbi wa dhikrullah. Waɗannan kwanaki su ne ake ce musu ayyamu tashrik. Ayyamu tashrik, ranar sallah da kwana uku bayansa, Annabi ya ce ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne na cin abinci da kuma shan abin sha. Baya halatta a yi azumi a ciki, baya halatta a yi azumi a ciki. Daga ranar idi ba a yin azumi da kuma kwana uku bayansa. Amma idin layyafa banda idin Ramadan. Idin Ramadan kamar ranar idin Ramadan din kada aka haramta azumi, washe gari zaka iya yin azumi. Amma idin layya an haramta yin azumi kwana 4, ranar sallan din da kuma kwana uku bayansa. Idin layya kenan. Domin Annabi ya ce a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito, Annabi ya ce ayyamu tashriki ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrullah. Kwanaki na tashrik shine kwana uku bayan sallah, ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne da ake ci ake sha kuma a ambaci Allah. Kaga faɗin sa ba za a ci ba, ba za a ci za a sha kenan, ba za a yi azumi ba kenan. Sannan kuma a ambaci Allah, a yawaita kabbarori. Lallai ne a yawaita kabbarori, kamar yadda muka gabatar a wancan darasin da ya gabata, a yawaita kabbarori sosai. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd.
A yawaita kabbarori, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kadai. To daga nan sai ya ce to kaga waɗancan sifofi guda 10 da muka faɗa, to su kam idan dabbar tana da ɗaya daga ciki kwata-kwata ba za a yi layya da ita ba, waɗancan sifofi guda 10. Ya ce to amma akwai wasu sifofi kuma waɗanda su kam idan dabba tana da shi to ba a son a yi layya, amma idan an yi layyan, layyan ta yi, sai dai za a ce za a samu waninta, to shine ya fi. Kuma a rabe su da waɗancan. Waɗancan kam kwata-kwata dabban ba za a yi layya da ita ba. Waɗancan sifofi guda 10 da muka ambata su kwata-kwata ba za a yi layya da dabban ba. Wanda za mu faɗi yanzu kuma to za a iya yin layya da su, amma da za a samu wani da shi ya fi. Kenan ba a so, makruhi kenan, shine abin da ake ce masa makruhi. To me sifa na ɗaya? Yace ma quti'a min uduniha aw qarniha an-nisf. Yace sifa na ɗaya shine ake ce masa al-adba. Al-adba ita ce dabba wacce kunninta ya guntule, kunne ya guntule ko ƙaho ya guntule, kuma abin da ya guntule nan ya kai rabi ko ya wuce rabi, to ba a son a yi layya da wannan, ba a so, an hana, amma hanawa wanda bai da tsanani shine ake ce masa makruh. Makruh shine abin da ba a son kai, amma in ka yi ba a rubuta maka zunubi, kuma za a karɓi ibadanka. To saboda haka makruhi ne kai ayi amfani da dabba wacce ƙaho ya karye ko kunne ya guntule, kuma abin da ya guntule din ya kai rabi ko ya wuce rabi. Amma idan bai kai ba fa, wannan kan babu ko karahan ma babu, wato ƙiyayya ma babu. To sannan na biyu ya ce ita ce ake ce masa al-muqabala. Yace wa hiya allati shuqqat udunuha ardan, ya ce ita ce wacce aka tsaga kunninta ta gaba, to ya ce ma ita ma ba a son a yi layya da ita. Yace haka wacce aka tsaga kunninta ta baya. Yace haka wato wacce aka tsaga kunninta ta sama. Yace akwai kuma wa hiya allati khuriqat udnaha al-kharqa. Yace al-kharqa ita ma ba a son a yi layya da ita. Al-kharqa ita ce wacce aka huda kunninta, an huda, to ita ba a son a yi layya da ita, wacce aka huda kunnin. Yace akwai kuma wacce kunninta gaba ɗaya ma ya guntule ma gaba ɗaya, har ana ganin ramin kunnuwanta, ya ce ita ma ba a son a yi layya da ita. Yace haka wacce ƙahonta ya karye gaba ɗaya, to ita ma ba a son a yi layya da ita. Yace haka ma wacce tana da ido amma ba ta gani, ga ido kam ɓolo-ɓolo gashi nan akwai ido, ba za ka ga alaman idon ɗin ya zube ko wani abu ba, to amma kuma ba ta gani. Yace to wannan ma ba a son a yi layya da ita. Yace haka kuma wacce take tafiya a baya, kullum ita a baya take, saboda me? Saboda ba ta da ƙoshin lafiya, tana da rauni, kullum a bayan dabbobi take, to ita ma ba a son a yi layya da ita. Yace to waɗannan su ne waɗanda ba a son a yi layya da su, amma waɗanda muka ƙirga yanzu nan makruhi ne, ba a so, amma idan an yi, an yi wa mutum afuwa, an yi yafe mishi, za a karɓi aikin shi. To ya ce albatra, wacce ba a son a yi layya da ita kuma har yanzu ya ce akwai albatra. Yace ita ce wacce bindinta ya yanke, ba ta da bindi, bindi wani ɓangare na bindi, wutsiya, wani ɓangare na wutsiyanta ya guntule. Yace to ita ma ba a son a yi layya da ita, wacce bindi ya guntule ko ya gutsule, to ba a so, matuƙar ya kai rabi ko ya wuce rabi. Yace haka ma wacce ba ta da duwawu, ko kuma wani ɓangare na duwawunta ya guntule, kuma abin da ya guntule ya kai rabi, ya ce ita wannan ma ba za a yi layya da ita ba. Yace sai dai idan haka halittanta yake, idan haka halittanta yake to wannan kan babu komai. To shi yasa ya ce fa amma mafqudatul ilyati bi asli al-khulqi ko bi asli al-khulqati ko khilqati fala ba'sa biha. Wacce ba ta da duwawu tun farko, haka Allah ya halicce ta ba ta da duwawu, ya ce to ita wannan kam babu damuwa, Yace haka wanda aka yanke zakarinsa, wanda aka yanke zakarinsa shi ma ba a son a yi layya da shi. Yace haka wanda haƙori ya zube shi ma ba a son a yi layya da shi, wanda haƙori ya zube. Yace haka wanda nononsa ya gunture shi ma ba a son a yi layya da shi. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin sifofi na dabban da ba a son a yi layya da ita. Ɗaya daga cikin sifofi na farko muka ce kwata-kwata su kan ba za a yi amfani da su ba kwata-kwata. To ɗayan kuma wato makruhi ne, idan za a samu wata to an fi son a kawo wata. To sannan sai ya ce al'afdalu sifa, ya ce akwai wani sifa kuma da aka fi so idan mutum zai yi layya ya duba wannan sifa. Ya ce na ɗaya al'asmanul aktharu lahman, ya ce ka duba wanda ya fi nama ya fi ƙoshi. Sannan kuma ya ce al'ahsanu manzaran, wanda da an kalle shi za a yi sha'awan shi. Akwai wani abin nan dabba ko rago wanda da ka gan shi za ga yana baka sha'awa, za ka ga ya ƙoshi, ya ƙoshi sosai. In ka kalle shi za ka ga yana burge ka. Ya ce to irin wannan shi aka fi so. Menene misalinsa? Ya ce idan kana so ka ga misalinsa ka duba Sahih al-Bukhari, ka duba Sahih al-Bukhari, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana yudhhi bi kabshayn aqranayn. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin layya da raguna guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin layya da raguna guda biyu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kam ashe ba da rago ɗaya ma yake yin layya, da raguna guda biyu, raguna guda biyu. To wannan sai nuna ashe yana daga cikin sunna idan mutum yana da ikon yin layya da raguna guda biyu zai iya yi, zai iya yi. Amma kada ya zama don nuna alfahari, a'a, don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi yana yin layya da raguna guda biyu. Yaya suke? Yace aqranaini, raguna ne masu ƙaho, raguna ne suna da ƙaho. Ashe kenan an fi so wanda yake da ƙaho, duk da cewa wanda bai da ƙaho ya halatta, amma wanda bai da ƙaho haka Allah ya halicce shi fa, irin uda ɗin nan. Akwai wani rago da ake ce masa uda. To udan nan shi haka Allah ya halicce shi bai da ƙaho. To shi ba shi ne aka fi so ba, an fi son mai ƙaho, mai ƙaho aka fi so. To shi yasa aka ce aqranaini, raguna ne guda biyu sannan kuma masu ƙaho, sannan amlahaini, farare ne fat, sannan kuma suna da surkin baki-baki. A daidai ido akwai baki-baki, a daidai baki akwai baki-baki, a ƙafafuwa akwai baki-baki, a bindi akwai ɗan baki-baki. To da za ka samu wannan, to da shi zai fi. To amma wannan musahabi ne fa, yanzu muna ƙirga sifa na musahabi ne, sifa na musahabi. To ya zama yana da ƙaho, sannan ya zama fari, yana da surkin baki-baki. To da za ka samu wannan, to da shi ne ya fi. Sannan kuma an fi son namiji sama da mace, namiji aka fi so sama da mace, domin a hadisi aka ce kafshai, aka ce raguna ne guda biyu. To wannan sifa na farko kenan. To akwai sifofi da yawa. To tun da dai mun gama sifofi na wajibi, sauran duka sifofi ne na mustahabi. Kuma lokaci kusan ya kare, sauran minti 3 ne, ƙila cikin minti 3 da ya saura idan akwai mai tambaya game da wannan maudu'i, to bismillah. Wani ne ke da tambaya? Alaikum salam.